Asiri ne na ibɗali da dafa'i. Akwai wanda ba su san menene ibɗali ba, wasu ba su san menene dafa'i ba. To wannan dai asiri ne wanda hayaƙi ne muka haɗa, ko in ce wannan hayaƙin dai ba baƙo ba ne a wannan gida mai albarka. Insha Allahu asiri ne na ibɗali na fitar hankali. Shi ibɗali shine wanda idan akwai iska da suke wahalar da kai, ko iska ko baki ko miyagu ko mayu ko hau ko jifa ko asiri ko wani abu da yake damunka a harkokinka ko a rayuwarka ko a zaman aure ko a kasuwanci ko a wani guri ko a wata ma'aikata ko taɓarɓarewar rayuwa ko kasuwanci ko kuma matsaloli da yawan larurori. Duk wata matsala da ka sani, wannan hayaƙi ne wanda in dai ka mallake shi kuma ka aikata shi, ka yi shi na tsawon kwanaki 3 kacal, wannan larurar za ta rabu da kai na har abada. Wannan hayaƙi ne mai ƙarfi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani gingime mai asiri na ɓangaren ibɗali. In aka ce ibɗali da dafa'i, idan kai ibɗali ba ka da dafa'i, kamar ka rufe gida da ɓarawo ne. Akwai waɗanda harkokinka za ka ga harkokinka sun lalace, ba ka samun ciniki mai yawa. In ka yi cinikin babu riba, daga basussuka sai matsaloli ko yawan rashin lafiya, ko mace a ce ta ƙi auruwa an rasa yadda aka yi, wasu su ce iska ne, wasu su ce miyagu ne. Wata kuma tun da aurenta ya mutu ta fito ta rasa wanda zai aure ta, da wani ya duk wanda ya fito kama kama kaman za a yi abin sai ya janye. Wani kuma in ya fito da an ce wani da ya nuna yana son ki kuma da an ce ya fito sai ya daina zuwa. Ko kuma kina zaman aure ne da namiji amma kin rasa gane kan al'amarin. Kin rasa gane yadda abin yake, ke da matsaloli daga wannan he wannan. To wannan asiri ne dai ɗoɗar ga wanda yake son kasuwancin shi ya warware, ko matsaloli na rayuwa, ko zaman aure, ko neman farin jini a ɓangaren maza. Ga macen da take neman namijin aure ko macen da ke neman farin jini ko namiji ko mace, duk wata matsala ɓangaren aure ne, soyayya ne, kasuwa ne, mene ne, duk wata matsala da ka sani a rayuwa, ka daure ka mallaki wannan hayaƙin. Insha Allahu muna da wannan hayaƙi a haɗe, wanda duk wanda yake buƙatar wannan hayaƙi muna aika shi ƙasa ƙasa, duk ƙasar da kake a duniya za mu aika ma shi. Haka duk garin da kake za mu aika ma wannan hayaƙi. Ga wanda yake buƙatar sa sai ya ɗauki lambar mu sai ya kira mu. Yau in a Najeriya kake sai ka kira mu kai tsaye, in kuma a wata ƙasa kake sai ka yi mana magana ta WhatsApp, saboda kira daga wata ƙasar yana da matsala ga abubuwa da sauransu. Muna godiya sosai sosai. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.